Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gyaɗa kai ta yi tare da miƙewa za ta bar falon, duk sai ya ji babu daɗi, musamman yadda ta kasa riƙe kukanta, don haka yake ji ba a mata adalci ba. Don haka yake ganin ko da an yi auren za su yi ta azabtar da juna ne ta hanyar amfani da ƙiyayyar juna. Shafa gemun shi don ya san auren kan babu fashi, kamar an yi an gama nema. Kallon saƙon gayyatar masarautar sama dai sannan ya ajiye shi a gefe kafin ya ce, "Zan je da kaina na ga meye Mehran ya fi ni da shi." Don haka ya miƙe tare da nufar cikin gidan. Yana shiga ya wuce ɗakin kakan shi wato Sultan Mu'allim. Zama ya sannan ya ce mishi, Ka tura na ko'ina amma ni zan kai na Samet tunda ta zauna a gurin sarkin daular, kaga kenan za mu gayyace shi. Murmushi ya sannan ya ce mishi, "Allah ya ji ƙan iyayenka. Ina son yadda kake nuna jarumtar nan, don haka ka shirya gobe insha Allahu ka kai mishi." Gyaɗa kai ya yi sannan ya miƙe tare da yin sallama wa kakan shi. Ɗakin Ikram ya nufa ya same ta ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta. Ta yi wani mugun kyau da cika. Shi kanshi sai da ya ji a ran shi ya ɗauki kamar ya ɗauke ta ya ɓoye ta shi ɗayan shi sai ka ce ‘yar tsana. Birkito ta yi yana sumbatar goshinta, a hankali ya saukar da kanshi zuwa wuyanta. "Ikram, me zan gaya wa saurayinki domin zan kai mishi saƙon gayyata na bikinmu?" Ban san lokacin da na ɗago da mugun sauri ba na ce, "Mehran, wurin shi za ka?" Sharar hawaye ya fara zuba kamar yadda nake tsammani. Kasa taɓuka komi na lumshe idanuna ina jin wani irin kuka yana zuwar min. Shi kuwa abin da yake son gani kenan. Don haka ya zame ni cikin lumana ya fara jagwalgwala ni, riƙe hannun shi ne tare da cewa, "Don Allah kar ka min haka. Duk tsawon lokacin da na kare kaina bai isa ba, sai lokacin da ya rage taki kaɗan, ka ce za ka yi min haka." Janye jikin shi ya yi sannan ya sauka a gadon tare da fita zuwa ɗakin Sultana Bilkisu Ikram. Sun jima suna hira kafin ya mata sallama. Tun da ya fita nake kuka domin yau nake jin wani irin kewar Mehran. Ban taɓa sanin cewa na haukace akan Mehran ba sai da ya ce min zai tafi gurin shi. Na ji kamar na cire zuciyata na bashi ya kai mishi. Haka Isma da Nimra suka shigo min, ita ma kallo na take tare da cewa, "Na ji wai Amir Rahil zai tafi Summit, amma zan bashi saƙo ya kai wa Fidel." Gyaɗa mata kai na yi sannan na juya musu baya na kwanta ina ajiyar zuciya har barci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai da dare ya raba sannan na nufi banɗaki na yi alwala sannan na zo na gabatar da sallar nafila. Na jima ina gaya wa Allah kukana ina kuma neman agaji a gare shi. Ƙwalla da nake danne su suka zubo min, tabbas so masifa ne.
Ya Allah, kai ne ka jarabce ni da ƙaunar Mehran. Ya Allah ka cire min ƙaunar shi a raina na huta. Na faɗa cikin kuka da shekar kuka, a hankali wani irin zazzaɓi ya rufe ni. Kafin wani lokaci na fita hayyacina. Shigowar Isma da Nimra ya sa aka fahimci halin da nake ciki har ta kai da an nemo masu kula da lafiyar mutanen masarautar. Haka suka kwana a kaina don ko da Rahil ya shigo ya ga halin da nake ciki bai hana shi tafiya ba. Don ya san akan Mehran ne kuma babu fashi akan auren an yi an gama. Salama ya musu ya kaɗa raƙumin shi don ya ce ba zai shiga a matsayin mai muƙami ba. Zai yi tafiya ce irin ta sadaukan maza. Sai dai duk da haka ya yi tafiya ce cikin zulumi da damuwa domin saura kwanaki ƙalilan bikinsu. Kuma baya mantawa a watannin baya Ikram da bakinta take cewa ba zan ƙi auren ka ba, amma ni kaina na san cewa mutuwa ta ce take tunkaro ni. Ba zan iya furtawa ba amma kuma ba zan taɓa yarda na zama mallakar wani ba. A duk lokacin da na fahimci tazarar da take tsakaninmu, sai na ji a raina kamar kuskure ne aka jarabce ni da samun ahalina. Me yasa kika bayyana a lokacin da nake shirin zama a inuwar shi? Tabbas mutuwa ta ita ce fansa ga ƙaunar da nake mishi. Limshe idanun shi yayi wanda yake rufe cikin mayafi mai kyau da tsari. Limshe idanun shi yayi ya buɗe shi. Murmushi yayi mai kyau sannan ya ci gaba da tafiya yana ratsa hamada da sahara. Bai aikata kuskure ba. Ba aikata kuskure ba ne laifi, maimaita kuskuren shine babban laifi. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya faɗa yana mai shan ruwan shi da yake gorar shi. Ya kuma zaburar raƙumin shi. Kallon Sultan Mu'allim da Amir Sulaiman da Wazir mai kula da lafiyar ta yi sannan ya sunkuyar da kanshi ya ce musu, "Allah ya taimaki Sultan. Amira Ikram tana fama da damuwa ne sannan zuciyarta bugun shi ya yi ƙasa.
Idan da hali a rage takura mata domin tana buƙatar nutsuwa. A daina takura mata sannan a daina barinta ita ɗaya tana zaman kaɗaici. Hakan ma yana taimakawa gurin shiga damuwa. Shiru ya sannan ya ci gaba da cewa na gama duba ta, ya faɗa tare da musallama zai tafi. Rakiya Amir Suleiman ya yi mishi zama Sultan Muallim ya tare da kallon yadda fuskar ta yi wani irin fayau. Shafa kwantaccen gashin goshinta yana tausayinta. Duk da Wazir ya gaya mishi matsalar Ikram, amma gani yake kamar idan an yi bikinsu da Rahil za ta haƙura. Abin da bai sani ba kuwa ashe ciwo cinta yake kuma dalilin son ransu. Gani suke kamar duk wani ƙarfin mulki yana tare da Ikram, shi yasa ba sa son rabuwa da ita, kuma idan tana tare da su shi yasa ya ƙi sauraron kowa kan Mehran, haka za ta haƙura a yi bikin da Rahil. Oman, ba ku samu labari daga Samit ba? Abrad ya buƙaci jin bayani daga bakin wani na hannun damar shi bayan kashe Nawaz mai suna Okshi. Eh, an samu labarin an ga gawar Nawaz kuma sun gama binciken yadda gawar ya mutu. Sai kuma batun Amira Azizatu Nisa. Mehran ya amshi cikin jikinta, bayan haka ta yi nasarar sa shi ya kori mahaifiyar shi daga cikin masarautar. Sai batu na gaba, bikin Amira Ikram da za a yi da Amir Rahil nan da kwanaki 12. Murmushin gefen baki ya yi tare da kallon shi ya ce, Ukushi, ina ganin ya kamata a sace min Ikram ranar ɗaurin aurenta, a daren da ake shagali, a daren nake son na yi tarayya da ita. Yadda za ta gane na yi wa maza zarra. Murmushi Ukushi ya yi sannan ya ce mishi, na san ka kuma na san za ka iya, shi yasa nake farin cikin kasancewa ta a kusa da kai. Sultan Abrad, in dai Ikram za ta gyara darenka da Ikram, ai babu wani uban da zai hana a yi wannan badakalar. Murmushi ya tare da gyaɗa kai domin ko yana ji a ran shi an gama mishi komai. Tun da ya ji labarin auren sannan ya kalli Ukushi ya ce mishi, yarinyar daban ce ga sauran mata, ko ƙanuwar mahaifiyarta ba ta kai ta haɗuwa ba. Ikram haɗuwa ce, ita kanta komai ce. Murmushi ya sannan ya ci gaba da cewa zan yi fatan ba iya dare zan ɓata ba, dararrakin rayuwata zan ɓata, ina shiga ina fita. So nake in kasancewa tare da ita. Yana tuna lokacin da yake tare da ita a matsayin baiwar shi, idan ya tuna yadda take a lokacin sai ya ji komai ya tsaya mishi, gaskiya yarinyar ƙarshe ce. Sai dai ai Noman ya aure ta ko bai kwanta da ita ba ne? Zare idanu ya lokacin da yake ji a ranshi babu abin da Noman ya mata tabbas, kuma a haɗuwarsu ta biyu bai ga alamar ta taɓa kwanciya da namiji ba, in dai haka ne to akwai wani abu a lulluɓe da ita. Lallai kuwa dole idan ya isa gurin ɗaurin auren ya saka a sato mishi ita, ya yi daren da yake fata da ita, idan ba haka ba tabbas zai iya yaƙar daular ba tare da ya fahimci abin da suka mishi ba. In dai akan Ikram ce to kowa ma zai iya kashewa. Duk wanda ya tsaya mishi a gaba zai kawar da shi, ita kanta idan za ta kawo mishi cikas zai iya ɗaukar mugun mataki a kanta, balle kuma wani banza can. Zai kashe kowa in dai akan Ikram ne, zai iya shirya komai don ya mallake ta, ba iya ita ba komai ma in dai mallakar ta ce. Murmushi ya sannan ya gyara murya ya ce, Ukushi, ka gyara min gidana da yake wajen masarautar nan, za a kawo min ita. To an gama Sultan. Ya juya tare da barin ɗakin yana murmushin jin daɗi don shi ma Ukushi baƙin shaiɗani ne a gurin. Al'amura sun kuma taɓarɓarewa a Samet domin an samu ɓullowar farin suna. An samu ɓullowar fari ta cinye abincin mutanen garin tare da lalata musu amfanin gona. Shiru ya yana kallon yadda kowa yake magana amma cikan ku bai ce ba. Farin nan kashe mutane suke idan sun ƙare abincin gonarsu. Kuma Sultan Mehran baka ce komi ba. Sai lokacin ya ɗago kanshi yana kallon su kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce musu, to me zan yi musu, ko ni ne zan kora musu farin? Abin da zai faru kawai a tabbatar an dakatar da mutane su zauna a gidajensu, sannan su tabbatar da sun riƙe kayan abinci. Sun riƙe kayan abinci, insha Allahu duk tsanani yana tare da sauƙi, insha Allahu Ubangiji zai duba al'amarinsu. Yana faɗar haka ya miƙe tare da barin fadar. Yana fita suka dasa gulmar shi da kushe tsarin shi, don haka yana fita ya kalli Fidel. Muna da mutane a cikin gari da maƙotanmu, don haka ka yi ƙoƙarin gano mutane masu amana ka ɗiba abinci a yi ta rabawa mutane na. Yarda da kai ya sa ni cewa hakan, ka yi aiki cikin kulawa, ba na son damuwa kuma ba na son a nuna muna da hannu a cikin al'amarin. Gyaɗa mishi kai ya yi tare da cewa to Sultan Mehran. Tun da ya isa yake baza idanun shi ta inda zai ga Sauda har ya shiga turakar shi.
Tare da Azizatun Nisa'i ta ci uban kwalliya. Kallon ta ya sannan ya ce mata, tashi ki fita, bana buƙatar ganin ki. Ya gaya mata haka domin har yanzu yana jin zafinta da abin da ta yi mishi. Ka yi haƙuri, ba zan kuma maganar Ikram ba. Ka yi haƙuri, na bi Allah na bi ka, duk abin da ka ce zan yi, Sultan Mehran. Ganin yadda take kuka ne ya sa shi jin kamar komi ya wuce. Ɗago ta yi tare da cewa, kar ki kuma min abin da kika min, na gaya miki. Kuma ya wuce, amma ki turo min Sauda. A kiɗime ta kalle shi tana faɗin, Sultan Mehran, baka haƙura ba ne? A'a, na haƙura. Ina son ganawa da ita ne. Fashewa ta da kuka tare da miƙewa ta saka kai za ta fita. Ke zo nan, ya kira ta. Jikinta yana rawa ta dawo, ki share ƙwallon ki, ba na son na kuma jin kin yi kuka. Maza share ƙwalla, uwar Yarima. Gyaɗa kai ta sannan ta share ƙwallon ta kafin ta fita. Murmushi ta sannan ta tura aka kira mata Sauda. Zama ta bayan sun yi musayar murmushi sannan ta ce wa Sauda, ki sha ruwa sannan Sultan Mehran yana gayyatar ki ɗakin shi. Da fatan babu wani wanda ya taɓa shigar ki. Ai tsadar da muka yi da shi ya wuce mu samu tarbiyyar namiji. Mace ce ta rene ni kuma cikin gidan sarauta, da haka mun san yadda ake riƙe kimar mace. Ba ma wasa da darajar mu. Ta faɗa haka tana mai miƙewa za ta bar falon. Ya kamar kin ji haushin abin da na tambaya, ai na san ko shi Sultan Ahmad Mehran ba zai yi min wannan tambayar ba. Balle kuma ke, dan ni na taso inda aka samu tarbiyya ne ba inda aka mai da mata kamar dabbobi ba. Ta ji haushin kalaman Sauda amma da ke ta iya makirci miƙewa ta yi tare da mata jagora. Har turakar Sultan Mehran suna shiga ta ce mata, Allah ya baki haƙuri. Ba zan kuma miki magana ba, kuma ai cewa yayi za ku gana da kike gaya min abin da ya shafi rayuwarki. Ban tambaye ki ba, bana sha'awar na san me ya taɓa faruwa da ke. Idan ma fyaɗe aka miki ai bai dace ki ce za ki gaya min ba, wannan sirrin ki ne. Shiru tai tana kallon Sultan Mehran, sunkuyar da kai ta yi. Murmushi Sauda ta yi sannan ta ce mata, kar ki damu. Idan ma maza dubu suka kwana da ni ba shine damuwar ba. Ka samu wanda zai yarda da kai ma arziki ne. Ke kika san abin da kike kullawa na sharri da alkhairi. Algunguma kawai. Cikin jin haushi ta kai wa Sauda duka, ai kuwa faɗa ya kaure a tsakaninsu. Daka musu tsawa yayi da sauri suka rabu, ku fitar min a ɗakina, ya faɗa da mugun ƙarfi. Babu musu suka juya tare da barin ɗakin shi. Dafe goshinsa ya yi tare da jin bala'in ciwon kai saboda damuwar mutanen shi da matan da suke ƙasan shi. Ƙarshe da kanshi ya sauka ya nemo Mahalika. Ya umarce ta da ta kawo mishi shayi, yana jiranta kamar za ta yi kuka haka ta tashi ta girka mishi ruwan zafi ta kai mishi har ɗaki. Yau haka kawai ya tashi da wani irin fitinannen buƙatar mace. Shi yasa ya so kasancewa da Sauda, ita kuma Azizatu ta janyo musu rigima. Tana tsaye kamar wata dogariya ya ce mata, shiga ban ɗaki ki wanka. A hankali ta wuce tare da shiga. Ya jima yana nazarin abubuwa da yawa a nan shi kafin ya gama. Ya rage hasken ɗakin shi yana zaune a gurin ta fito tana goge jikinta da goshin da gashin kanta, bar shi ki zo ki min tausa. A hankali ta ajiye mayafin da take goge kanta da shi ta haura gadon. Rubda ciki ya yi ta haura bayan shi, a hankali take matsa mishi jiki, musamman wuyan shi zuwa kafaɗar shi. Ruwan gashin kanta yana ɗaga a bayan shi, yana jin saukar ruwan har cikin kanshi. Ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi suka fara bashi ina ma Ikram ce. Wane irin yanayi zai samu kanshi? Gabaki ɗaya ya ji duniyar shi ta sauya. Miƙewa ya daga gadon ya nufi banɗaki, ruwa ya ta kwararawa kanshi har ya ji sauƙin yanayin da yake ciki. Yana fitowa ya kalle ta sannan ya ɗauke kanshi tare da ce mata, za ki iya tafiya. Tana fita ya juya banɗaki ya kuma alwala ya tada sallar nafila, ya jima yana roƙon Allah ya kawo mishi ɗauki a rayuwar shi har zuwa wani lokaci kafin ya kwanta a gurin. Yana tuno yadda Ikram take zama a gurin tare da jin wani mugun kewarta yana taso mishi. A hankali ya gyara kwanciyar shi ba tare da ya kuma koda yunƙurin neman wata mace ba. Safa da Marwa Aziza take tana kallon ƙofar da zai sada ka da ɗakin Mehran. Ganin Mahalika ta fito sa ta saurin fitowa daga cikin ɗakinta tana kallon yadda take tafiya. Ko ta kwanta da Sultan. Ganin babu abin da ya sauya tare da ita ya sa ta mata magana. Kina ganin kin isa ne da Mehran zai buƙaci haka? Da Mehran zai buƙaci haɗa shimfiɗa da ke? Ai baki kai ba, haka ma babu mace da ta isa ta haɗa shimfiɗa da mutumin da na ware shi domin kaina. Ba ni zaki wa iya yi ba, wanda ya kira ni turakar shi ma shi ne zaki wa kashedi. Ɗaga hannu ta yi za ta mare ta aka riƙe hannunta, ba na son hauka, wuce abinki. Ya ce wa Malika, Mehran me kake nufi? Banza ya bawa ajiyar ta, sake bin shi ta za ta mishi iya shege ya daka mata tsawa.
Sai da ta shiga hankalinta, fita ya yi daga gidan baki ɗaya. Ya samu sauƙin abin da yake ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.